Su ya hana PDP sakewa. ya kada PDP ko bai ci a zaɓi APC ba, mun samu 25% a jiharsa.
Cewa ya zaɓi APC.
Sannan mun samu ɗaurin gindi, bai taɓa challenging ɗin Bola Tinubu ba, masoyinmu ne. Kaga wannan ya cancanta a bashi.
Wato haɗa baki kuka yi da shi dama.
A to, mun haɗa baki da shi, haramun ne mu haɗa baki da shi, tunda ɗan siyasa ne shi mai son Najeriya ta ci gaba. Shi kuma ya san cewa Najeriya ba za ta samu ci gaba a ƙarƙashin Atiku ba, sai dai ta samu ci gaba a ƙarƙashin Ahmad Bola Tinubu, saboda shekaru, saboda gogewa, saboda ilimi, saboda tausayin al'umma. Wato mulki za a yi shi na kowa da kowa, amma idan da ta je hannun Atiku, mulki za a yi na kama karya.
To baya ga Akwai sauran waɗanda su ma tsaffin gwamnati.
Mulki za a yi sai inda aka ga dama. Akwai Malam Nasiru El Rufa'i na Kaduna.
Wanda ya ce shi dama ba ma ya buƙatar minista.
Eh To ai abin da isa ka san mutum ne shi wannan yayi minista, ba burge shi za ka yi ba. Yanzu idan ya karɓi ministan, sai dai ya karɓa don kishin ƙasa, Malam Nasiru El Rufa'i.
Ko dama dai wata dabara ce ta siyasa ya sa ya ce shi ba yana yi ne.
To baka ga cewa kowanne gwamna ma sanata ya tsaya ba da sauransa, amma shi ba ruwansa da mukami, da ya mika mulki ga sanata kawai sai ya koma waje ɗaya. Ai mutum ne mai ƙwaƙwalwa, Malam Nasiru El Rufai, kuma mun yadda a bashi ministan da Najeriya da al'ummar Najeriya da Arewa za su amfana. Idan kuma ka ɗauki Badaru, za a ga Badaru ɗan kasuwa ne, shi ma muna masa kyakkyawan zato, ba kyansa a ɗauki layinsa a bashi, shine a bashi minista na kasuwanci. Saboda mu muna son kowanne mutum a bashi layinsa na abin da i karanta, to gwamnatin sai ta zo daidai. Amma ka ɗauki dakta mai tiyata, ka je ka kai shi commerce ko ka je ka kai shi Ministry of Works, ai ba zai fahimci komai ba. Mun fi son kowace ƙwarya a ajiye ta a gurbinta, to ina tabbatar maka za mu samu nasara. Amma mutukar aka yi binda-binda irin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ba ta da kai ba ta da gindi, to za mu koma gidan jiya. Mu ku ba ma fatan mu koma gidan jiya. Fatan mu duk wannan ike da layi, to a ajiye shi, a sa shi a layi, to shine gwamnatin za ta bambanta da ta Buhari.
Akwai David Umahi shi ma daga can jihar Kudu.
Wallahi duk irin waɗannan su ba mu goyon baya. Kuma ita siyasa mai ake buƙata? Ba da goyon baya. Yanzu ko da in na fito za mu yi dambe, kana zuga ni, kana ba da goyon baya, kana ƙarfafa ta, to da zarar idan na yi kaye, babu wanda zan zo da naɗi na da naɗin hannuna ina abin nan ina munna idan ba ɓangaren masoya ba. Don haka idan an bashi babu laifi, amma ina tabbatar maka maganar a ba Rabi'u Musa Kwankwaso minista, in dai Tinubu in bashi minista, to sai ya haddasa ɓaraka a siyasar APC Arewa, domin ba za mu bashi mu ba bayi ba ne.
Akwai da ke tashi cewar ana ƙoƙari ne a ga an sulhunta tsakanin shi tsohon gwamna Kwankwaso da tsohon gwamna Ganduje.
'Yan siyasa ne Akan me za a sulhunta?
Kowane ɓangare a ba su minista guda ɗaya.
Ba za mu yadda ba wallahi. Ba za mu yadda ba.
Sulhu ba alkhairi ba ne ba?
A'a, sulhu ba alkhairi ba ne ga Kwankwaso. Sulhu ga Kwankwaso sharri ne, kuma ba za mu yadda da shi ba. Wallahi Ahmad Bola Tinubu ice zai ɗauki minista i ba Kwankwaso, na rantse maka da Allah sai mun yaƙi APC. Kai ka sani fa mu jinin NEPU ne, kuma 'ya'yan PRP, kuma ga mu 'yan santsi. Duk gwagwarmayar duniya ta siyasa mun iya ta. Ballantana da muke da goyon baya ba arin gizo ba. Duk wannan ka ambaci sunan kwamanda a arewacin Najeriya, an tabbata talakawa suna tare da kwamanda. Kwamanda kuma ina tare da talakawa. APC sai mun yaƙe ta. Kuma Ahmad Bola Tinubu, ka san harkar su kwamanda yadda suke, babu ruwansu da wani dan kana gwamnati dan su sa zuciya kai musu wani ba. A'a, duk abin da Allah zai ba mu ina wajen Allah subhanahu wata'ala. Tinubu ba zai azurta mu ba domin bai da arziki a gare mu. Wannan ibashi shugabancin ƙasar shine ike kula da rayuwar su kwamanda. Na rantse maka da Allah, Tinubu zai gamu da ƙalubale a Arewa Media Group, domin ba za mu taɓa yadda mana kama karya ba.
Amma kwamanda, kar a ce fa kuna nema ku yi wa jam'iyyar ku ko kuma jihar Kano sakina dafi. Idan har aka samu wancan sulhun, na farko dai za a tsaya a yi wa al'umma aiki a tare a haɗin kai. Sannan jihar Kano za ta rabauta da ministoci guda biyu idan har ya tabbata wancan raɗe-raɗin akwai ƙanshin gaskiya a cikinsa.
To ai ministan guda biyu muna da su, muna da waɗanda suka cancanta. Yanzu idan ka ɗauko Abdullahi Ruwa Baba, za ka ga cewa cancanta a bashi minista. Dambazau ya cancanta a bashi minista. Abdulmalik General ya cancanta A bashi minista. Gawuna ya cancanta a bashi minista. Sannan Muhammad Garba, kwamishina na yaɗa labarai, ya cancanta a bashi minista. Shikenan sai a ɗauko wannan ɗan zaman banza a kan banci Rabi'u Musa Kwankwaso mu bashi. Wace basira yake da ita da ta kai ta waɗannan?
So aka yi fa idan giwaye biyu suna kokawa, ciyawar ƙasan nan ce fa a bar tausayi.
To ai ciyawar ƙasar yanzu ai ƙiri-ƙiri ce, mu ne ciyawar ƙasar, mun riga mun girma mun haɓaka, duk takun da za su yi waɗannan giwayen wallahi ba za mu ji komai ba.
A ci gaba da kokawar?
A ci gaba da kokawar, kuma mun san za mu kada Rabi'u Musa Kwankwaso. Waye Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasar Kano?
An ce ya kwaci mulki a hannun.
Wane ne ya kwaci mulki a hannunmu? Sun san inda suka kwaci mulki don neman asara ma yanzu na ji an ce wai dukkan a yanke hukunci fa, wasu sun je sun shigar da appeal. Dan Allah ka ji tsoro. Kun san ba ku da gaskiya kenan. Amma ciki da gaskiya wuƙa ba ta kama shi.
Za ka ce ba su da gaskiya?
Ba su da to ai ba a yanke hukunci ba.
A cikin harkar.
To me isa da ba su yi ba? Ka san mutane ne da ƙiƙai, ba su da tunani mai kyau, sai sun shiga ruwa sun hallaka kansu, sannan sai su zo suna kiran habu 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 habu. Waye zai fito da su daga wannan ruwan? Ba wannan zai fito da su. Wasu sun je sun yi appeal banda wauta. Ku tsaya mana, duk gaggawar asara ai za ta tsumayi sahu in samu. Duk gaggawar ungozoma ta bari a haihu. Amma su kan a haihu saboda sun san sun yi mistake, sai suka yi maza suka tafi higher court. To ai higher court ba za ta yanke hukunci ba sai an yanke hukunci a wannan kotun farko.
To ai ya halatta idan ka hango wani abu.